Dadi, me haka?
Ina tarafka sallama, ina tarafka sallama, sai kuma sai na ji ba ansa ba. To abinda na kaddara a raina dama bacci kike. To kin ga kuma bai kamata a ce mutum ya shigo cikin gida bai yi sallama ba, kuma to idan ka yi sallaman ma dama ce aka kai ta kamar sau uku, kuma sai ka tambaya ka ce a'a da huɗu na shiga. To idan ba a ce da kai ka shigo ba, to bai kamata mutum ya shigo ba. To don haka sai nake ganin ta tunda dai ban yi sallama ba ki ji sallamar ba, kin ga bai kamata kai tsaye a ce na shigo miki ba, saboda watakila za ta iya bacci kike. Kin ga idan kina bacci kuma na shigo da gudu na zo na tashi, kin ga kanki zai iya sassarawa, ko ba haka ba, sai ki samu matsala ta ciwon kai. To shine dalilin ma da yasa kika ga ban ce da ke komai ba, kawai shi sa nake leƙawa in ga baccin kike, baccin naki lakadan ne ya riga ya nisa ko bai nisa ba. Idan yayi to kin ga shikenan sai in ƙyale ki, idan kuma bai yi nisa ba to kin ga shikenan sai in miki sallama a hankalin da zaki iya ji. Kin ji dalili. Amma yanzu zan je in yi alwala ne.
Alwala. Saboda me?
Alwala ai tana da kyau saboda neman tsari, ko ba haka ba?
Da shaidanu fa ake neman tsari. Oh, kana nufin kenan ni shaidaniya ce?
Ni na isa in ce miki shaidaniya, ni din banza in ce miki shaidaniya? Ba haka nake nufi ba.
In ba da ni kake ba to da wa kake?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai yana da kyau ana gaya mana in za ka kwanta bacci kai alwala, ko ba haka ba? In ka tashi kai alwala. Duk abin da mutum zai riƙa alwala, riƙa yawo da ita zai.
Kai, na gane fa me kake nufi fa.
Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zulai.
Na'am.
Zulai. Waye kani nan?
Ni ce na kawo.
Eh? Ke ce? Duk girma na kika iya ta goni kika kani nan guri kika kwantar da ni? Gaskiya akwai matsala. Gaskiya akwai matsala. Duk girma na ke kin kimo ni ki kani nan gurin.
Ban ma san sanda na kawo ka ba.
Zulai, matsalar nan ƙara girma take, ina shan wahala fi sabilillahi.
Kai haƙuri, kar ka guje ni. Ka san ina son ka. Wannan dalilin ne yasa tun farko da na fara ganin ka, na ji ka kwanta min a raina. Kuma na ji a raina kai ne za ka zamo mai haƙuri har ka kawo min ƙarshen wannan matsalar.
Amma yanzu ke za ki iya ƙirga suma nawa ne daga lokacin nan zuwa yanzu? A ce ba ka da dama da za ka yi magana da matarka, magana ta hankali da fahimta, sai an naushe ka, kuma naushi ba irin ƙaramin naushi ba, naushin ƙatti, naushi mai nauyi da sai ya baje mutum, sai na fita daga hayyacina. Gaba ɗaya tsoro nake in zo in gaya miki da wata kalma, ke nake so in gani, ke nake son in ji muryarki, amma ba ni da wannan sukunin. Ina jin tsoron abin nan, wai ƴar abin nan ya samu asali ne ne.
Kai ma ka san ba a son raina nake yin hakan ba, kuma ba a sani na nake yin haka ba. Da a sani na ne ba zan maka haka ba. Ka yi haƙuri.
To ki dai dinga bani gudunmawa don Allah don Annabi. In kin san da matsala, ni na yarda duk yanda na kai da san ganin ki, in kika san akwai wani lokaci da abin yake tashi, ki kulle kanki ki rufe, in na dawo in haƙura, in kin farfaɗo kya fito, in ya so ni gwara in yi jiya ki in kula da ke da dai a dinga samun irin wannan mushkilar. Ni ban san lokacin da ike miki daidai ba, ban san lokacin da ba kya son wasa ba, ban san lokacin da ba kya son magana ba. Sai na zage ina magana, sai dai in ji na an baje ni. To wannan abin shine babban tashin hankali na. Dan Allah dan Annabi ki riƙa taimaka min dan mu samu asirin mu ya rufu. Ba na so kowa ya riƙa ji. Ba zan so a ce gashi ni yanzu har nadama nake da nake ta bayani akan matsalolin da nake samu da ke. Ba na so a ce bayanin nan yana ƙara fita wasu suna ji. To in kamanni na suka sassaɓa kika yi min wal mukhalafatu na zama wani iri, kin ga ai dole kowa ya gane, ko ba haka ba? Duk inda na kai da ɓoyewa sai an gane cewa na shiga wani hali.
Kuma a gida an ce wai aljani ne ya aure ni.
Babu wani aure tsakanin mutum da aljan. Wannan kawai cin zali ne. Kuma ina mai tabbatar miki in Allah ya yarda matuƙar zaki bani haɗin kai, dan Allah dan Annabi ki dage alwala, karatun Alƙur'ani, ki dinga sallolin dare, mu riƙa samun sassauci. In Allah ya yarda ni kuma ne miki alƙawari, in Allah ya yarda zan iya ƙoƙari na ga cewa na fitar da ke daga wannan halin. Ina so in samu dama da ke in ga soyayyar nan tamu ta ɗore an yi abin da ya kamata. Amma a ce tun rabona da in ji daɗin soyayya da tun kina ƙofar gidanku, daga zance shi kenan an gama soyayya, mun tare gashi sai ta burbuɗu ake yi, abu ya ƙi daɗi.
Allah zai kawo mana ƙarshen.
Abinda nake so na baka shawara, idan za ka shiga gida, ka shiga da alwalarka. Ka gane ko? Ɗan ayoyinka ka ɗan dinga tanada in za ka shiga, duk wacce ka kamo karanta. Alƙur'ani babu get a cikin dukkan neman wata aya da za ta sa ka samu waraka. Ko ba haka ba ne ba? Ka shiga da alwalarka.
To, zan yi riƙa ƙoƙari na shiga da alwalar, sai dai matsalar basir.
Shine kawai za a iya shiga a samu akasi sanda za a shiga gidan kuma i zamana alwalar ta samu tangarɗa. Amma ina iya ƙoƙari na ga dai an samu an yi alwalar.
Amma baka da alwalar, sami yaro ka aika ya karɓo ma buta a cikin gidan ko ba da sunanka ba. Ka ɗaura alwalarka, ai dai shi duk tsaurin basir ɗin ya bari ka shiga cikin gidan ko?
Ai matsalar da take faruwa ne wata ran fa idan ta gigita ni ba na sanin sanda ma abu yake kwacewa, sai dai ka ji alwala an rasa ta. Saboda ita daren ma a tsorace nake yin ta kafin na ɗaura in kwanta baccin an shiga wani hali.
Daure dai haka abin da ya kamata ka yi kenan. Ni ma zan taya ka da addu'a. Amma dai duk da haka ka dinga shiga da alwala. Shiga da alwalarka. Yawwa.
Allah bani iko.
Amin amin. Allah ya sa mu dace.
Allah ya da zan tattakara har in samu in zauna lafiya.
Allah ya sa.
Amma akwai matsala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس يا الله من الجنة والناس. Alhamdulillah na samu makarinki. Ai tun da aka gaya min daga na shigo gidan nan kawai karatun alƙur'ani zan soma kina tahowa in Allah yadda sai na yi maganin matsalar nan. Da na ji kis in zaburo alƙur'ani na in ta karantawa insha Allah. Kuma Allah yadda yanzu in Allah yadda sai ya fitar daga jikinki insha Allah. Da haka karatun alƙur'ani shine kawai makarin mu kawai ai ta biya shi a gidan nan kawai ba tsayawa ba sassauci kullum na tare da shi in Allah yadda. Allah ya baki lafiya Zulai. Da na san haka tuntun ai da haka muka dinga yi. Da tuni mun zauna lafiya.
To kuma daga zuwa za ki tafi?
A kaya tafi, yana ce zai dawo yanzu.
Sai ka ce wacce ake kora?
Wani kora? Haƙiƙa na yarda soyayya gaskiya ce. Da ba don soyayya ba, tasirinta, da 'yar uwata ba ta samu lafiya ba.
Gaskiya ne. Wato al'amarin da ban mamaki a ciki. Kuma banda taimakon Allah gaskiya da ba a kai ga cimma nasara ba. An sha fama an jajirce. Da muka duƙufa da karatun Alƙur'ani kin ga gashi cikin ƙanƙanin lokaci an samu waraka. Abin da zai baki mamaki lokacin da abin ya faru na ƙarshe ina cikin ƙira'a da ta je ƙasa ina can ina surutu ban ankara ba sai ganin wata gabjejiyar ƙafa ne ƙatuwa baƙa ƙirin da ita.
To Allah dai ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba.
Kusa da ta mata ta bin ya aka yi ta ina ta fito daga jiki ta tsoro ya aka yi nan ya fice. Daga dai lokacin Allah ya taimake mu ban sake ji ba ban sake gani ba. Ga ta nan sumul kalau kalmomi ba irin wanda bana gaya mata yanzu na soyayya ba tare da an samu matsala ba amma fada da na fara cewa Zulai da na faɗa da alamun fara'a to fa an samu matsala kenan sai ku tufo.
To, ni dai zan wuce, saboda mai gidana na san yanzu yana can yana jira na.
To madalla ta Allah kiyaye. Ta Allah kiyaye gaida gida.
To ki gaida Umma.
A gaishe da shi.
Za su ji.
To masha Allah. Kai Allah da iko yake. Kin ga wani abin mamaki. Wai yau mu ne har za mu tsaya ni da ke muna magana. Ki faɗi so in faɗi so. Ki min kallo in miki kallo.
A yi murmushi in amsa, amma lafiya lau ba tare da matsala ba.
Ai ka san mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya ne. Haƙiƙa na yadda dukkanin mutumin da ya riƙe Alƙur'ani to an sallame shi kawai. Komai yana cikinsa, waraka ce gaba ɗayansa. Allah mun gode maka.
Kuma dama ka ga akwai tanadin asusu na na kuɗi da nake ajiya.
Eh.
Ni yanzu na bar maka su.
A'a, aikin jiki. Kuma kawai daga warkewa sai ka ce malamin ruqiya, ruqiya ka ce miki ne miki ina buƙatar lada, kawai shikenan sai ki ce mu asusu saki bani kuɗin ki, me zan yi da su?
To ni yanzu a gidan nan me zan yi da miliyan 10? Tunda Allah ya ban lafiya ai. Na gode wa Allah.
To yanzu banda abinki haka kurin kuɗinki mahaifinki ya miki tanadi don wani lokaci kuma shikenan sai ki ɗauka ki bani, ni me zan yi da su? Ni lafiya ki tafi min komai. Ni ita ce abar buƙata a gare ni. Kuma ni ɗin nan haka kurin a rasa wanda za a ba sai ni.
To duk mata tana da sama da mijinta ne?
Eh lallai fa kin zo fa da bayani. Allahu akbar kabira. Kuma na ƙara gaskatawa dai mahaƙurcin dai mawadaci ne. Alhamdulillah. Kawai ka zaki toki haka. Dadi. Kin ga? Dadi, da kin fara wannan magana daɗi din sai ki ce min me haka? Sai na miki wannan ai kaza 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 ɗin nan, kin ga alwala nake so, sai kin ga ce alwala neman tsari. Da fa shedanu ake neman tsari. Shine kana nufin ni kake neman tsari da ni ko kuwa? Haka zaki dinga da tsafi ki kokwalo da na idanuwa. Yawa. Mu je zuwa.
To ta ina zan yi afiyar?
Tana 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 tana. Tana da ki shiga. Juya haka.
Dadi, me haka?
A wai ina ta sarrafa sallama ne na ga biki amsa ba, to na ɗauka bacci kin ga bai kamata kuma ta shi kina bacci ba ko ba haka ba? To shine wai sai na ce to bari in dan abin nan. Kan ki kada i ciwo. Yanzu jin alwala ne.
Alwala. Saboda
Wai neman tsari haka ko ba haka ba?
da shaidanu fa ake neman tsari. Oh, kana nufin kenan ni shaidaniya ce?
Ni na isan ce miki shedaniya ba haka ba ne.
Kai, na gane fa me kake nufi fa. Wayo.
Tare da waɗannan ma'aikata, abin da nake so in ɗan kirawo mutane ne ɗan mana nasiha akai shine, a kowane lokaci muna da wani irin matsala wadda ake cewa san kai. Wato san kai a rayuwa babbar matsala ce. Duk mutumin da ya samu kansa a irin yanayin da na samu kaina a cikin wannan labari, na sha kutufo. Eh, na da ku sosai. Eh, amma kai ne ta haƙuri ko ba haka ba? Yanzu gashi na san yanzu ku duk tunaninku ku je ku yi auren jari kowa, to gashi da na haƙura har ma na samu miliyan 10 ko ba haka ba? Kuma fa da nake ta cewa ni a ina fa so fa ko ina son miliyan 10. To saboda haka wanda duk yar uwarsa ta zamana da matsala, shi ma fatansa Allah ya bata lafiya kuma ya ga wasu sun zo su ma sun aure ta. Ko ba haka ba? Uwa yake da yar uwa take da matsala, zai so a ce shi ma wani ya zo ya aure ta, kuma fatansa Allah ya sa ta warke. To kuma kawai saboda kai an baka mata tana da larura shikenan sai ka harba ta, sai ka ce kai ba za ka riƙe ba. To gaskiya kuskure ne. Saboda haka wanda da Allah ya jarrabe shi da samun mata irin haka, to ya kamata a lallaba a bi, babu wata mata a bariyarwa.
Duba ta nan angil ɗin da za ka.
Saboda ita mahaifarta aka yi tana da ƴan uwa tana da iyaye, ko ba haka ba? In ga yanzu wannan baiwar Allah a abin nan fi sabilillahi yanzu da aka hakura aka yi mata addu'a ba gashi ba ta warware eh yawa ke a wadana cike ta ce da gaske ashe ƙarya ne.
A'a, ba yadda waje.
Allah ya samu dace a biyo mu a shirin na gaba dan ganin wani fim ɗin da za mu kawo muku insha Allah domin isar da sako ga wasu masu tace mana wato wannan fim da muke yi tare da ku, ga mai ba da sauti, ga mai ɗaukan hoto, ga kuma jamurawa.
Ga mai editing, ga kuma jaruma, ga mai ba da abinci kuma.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa ƙare a hawa wala.